Ta sauraro, assalamu alaikum, sunana Nura Haruna Mudi. Jaridan nan da ke aikin da wata gidauniya da ke binciken kwakwaf mai suna Daniel Ojukwu ya shaƙi iskar 'yanci. Tun a ranar 1 ga watan Mayu ne da 'yan sanda suka tsare Ojukwu bayan da aka kama shi a jihar Lagos. An dai tsare ɗan jaridan ne akan wani labari na kwangila da ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan manufofi da kuma cigaba masu ɗorewa ya gudanar. Iyalan ɗan jaridar dai da kuma gidauniyar binciken kwakwaf kan aikin jarida su ne suka bayyana cewa su san inda yake ba sai bayan sa'o'i 48 da bayyana ɓacewarsa. Gidauniyar ta tabbatar da sakin Ojukwu a shafinta na intanet a yau ɗin nan. Sakin nasa ya ne dai kwanaki 10 bayan abokan aikinsa da 'yan uwa da abokan arziki sun nuna fargaba dangane da inda Ojukun yake. Dole ne tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya zo kotu. Alkalin kotun ya bayyana cewa dole ne Yahaya Bello ya gabatar da kansa kafin ma a fara sauraron wannan shari'a. Gwamnan Alex Otti na jihar Abia ya bayyana cewa bai damu ba da yawan sauya sheka da jam'iyyar PDP ke yi zuwa jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar ke yi yanzu haka a jihar. Ya kuma bayyana cewa jam'iyyun siyasa kamar jam'iyyu ne kuma kowa wato jam'iyyar siyasar kamar kowane jam'iyyu ne, kuma kowa yana da 'yancin shiga kowace jam'iyya, inda ya kara da cewa jam'iyyar PDP a ta jihar Abia ce kuma ta damu matuƙa wato cewa mambobinsu na ci gaba da biyayya a gare su. Da yake magana yayin taron manema labarai mai taken gwamna Alex Otti yayi magana da 'yan jihar Abia, gwamnan ya bayyana cewa ya fi damuwa da yi wa al'ummar jihar ta Abia abin da ya kamata, a musamman ma ayyukan raya ƙasa, fiye da tafiyar mambobin jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyya musamman APC. Akawun majalisar dokokin jihar Rivers Emeka Amadi ya bayyana cewa ba a samu wani canji ba a shugabancin majalisar dokokin jihar. Idan ba a manta ba, ranar Laraba da Victor Jumbo, dan majalisa mai wakiltar Boni, an zaɓe shi a matsayin kakakin majalisar, wanda 'yan majalisar da ke biyayya ga gwamna na jihar wato Siminalayi Fubara suka naɗa shi. A sanarwar da aka fitar a wannan rana dai, Amadi ya bayyana cewa ba a samu canji ba shugabanci na majalisar dokokin jihar har yanzu, amma wule shine yake jagorantar majalisar dokokin jihar, inda rikici ya biyo da majalisar a 'yan kwanakin nan. Ita kuwa majalisar wakilan Najeriya ta sanar da rasuwar Honorable Isa Dogon Yaro, dan majalisar tarayya mai wakiltar zaɓar Babar da Garki da ke jihar Jigawa a majalisar dokoki ta 10. Dogon Yaro dai ya rasu ne a yau ɗin nan bayan gajeriyar rashin lafiya. Labarin rasuwar ta na ƙunshi a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Akin Rotimi ya fitar daga can birnin tarayya Abuja. Tun zai aka jana'izar marigayi Honorable Isa kamar yadda addinin musulunci ya tanada a can birnin tarayya Abuja. Honorable Dogon Yaro dai, wanda yake wakiltar Garki da Babura a majalisar wakilan ta ƙasa, wanda aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya shahara wajen jajircewa da sadaukar da kai da kuma ci gaban 'yan Najeriya. Nan kuwa watakila akwai sauran bayanai da ba sani ba dangane da rasuwar Shaibu Yusuf, wani ma'aikaci na farar hula a asibitin sojojin sama da ke Kano, bayan da ake zargin wani soja da yi masa duka. Arewa Rediyo ta gano cewa sai a ranar Laraba da ta gabata aka jana'izar marigayi Yusuf, mako guda kenan bayan rasuwarsa, bayan da aka gudanar da bincike na kwakwafa kan gawar domin gano musabbabin mutuwarsa. Rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Abraman Balaraba Isa ya ji ta bakin yan uwa na marigayi Yusuf da kuma wanda suka dage akan cewa za su bibi haƙƙin matashin domin samun adalcin shari'a. Ga ci gaba rahoton nasa.
Abu guda da zai haƙurƙurtar da 'yan uwan marigayi Yusuf shine ganin an hukunta jami'in sojan ƙasar nan da aka bayyana a matsayin Aminu, wanda ake zargi da lakaɗa waɗannan nasu doka, wanda daga bisani Allah ya karɓi ransa. Hakan ce ta sa suka jinkirta yi wa gawar sutura tare da kashe kusan naira 200,000 domin gudanar da bincike da nufin gano musabbabin mutuwar tasa. Matar mahaifinsa wacce ta riƙe shi bayan rasuwar mahaifiyarsa ta labarta wa Arewa Rediyo yadda abin ya kasance kamar da ta ji daga bakin ɗan nata.
Ranar Alhamis da ya dawo gida da safe wajen 11, da 8 yake dawowa, amma ranar sai 11 na rana ya dawo. Da ya dawo sai ya zo min a wani yanayi, bakinsa a farfashe duk da jini, gaban rigarsa duk da jini. Har dare muna tare da shi. Da dare ya shiga ɗaki ya kwanta, shikenan da gari ya waye bai tashi
A cewarta, Yusuf mai shekaru 23 na haihuwa a duniya ya zaƙu ya koma gida daga asibitin sojojin sama na nan Kano inda yake aiki a matsayin mai shara bayan ya kammala aikin dare da ya yi. Sai dai Oga Aminu ya buƙaci ya ƙara yi masa wani aiki duk da cewa lokacin aikinsa ya wuce. A sakamakon haka ne 'yar jayayya ta ɓarke tsakanin marigayi Yusuf wanda yake farar hula da kuma sojan wanda yake da horo na musamman, wanda rahotanni suka ce ya sa wa marigayin hannu har da kai ga zubar masa da jini. Shi ma wani aminin marigayi Yusuf mai suna Usman Muhammad, wanda ya fara haɗuwa da shi a hanyarsa ta shiga gida daga wajen aiki, ya tabbatar da cewa rigar marigayin ta kasance cikin jini bayan kumburi da ya cika fuskarsa.
Ya zo ya same ni ina zaune da rigar shi duk jini, sai kuma bakin shi a kumbure ya tashi sosai. Sai yake ce mun ai daga wajen aikin su ne, akwai sojan da ya sa shi aiki, to shi ya nuna shi gaskiya lokacin tashin shi yayi ba zai yi wannan aikin ba, tun da dama aikin dare yake kuma lokacin aikin shi ya ƙare. Sai ya ce to shikenan, ya je aikin. To ya zai ƙara tafiya kuma sai ƙara sashi wai dole sai yayi wani. Kuma ya ce yanzu yunwa yake ji, sai dai in zai bashi abinci ko ya bashi abin da zai karya je su, sannan zai mai, ba zai tsaya yi ba tunda ba lokacin aikin shi ba ne. Sai ya tafi. To kawai a yadda da yake gaya mu yana tafiya kawai ya je ya fara dukan shi.
Mutuwar matashin ta haifar da wata zanga-zanga a unguwar, inda mazauna yankin suka rufe titin filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano domin nuna rashin jin daɗin su akan abin da ya faru. Yayin da yan uwan Yusuf suka damu wajen sanin hakikanin abin da ya kashe ɗan nasu, ita kuwa shilkwatar rundunar sojin sama ta ƙasa ta tabbatar da cewa tuni ta fara bincike domin bankaɗo takamaiman abin da ya faru. A daidai lokacin da bincike ke ci gaba da gudana, rundunar ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa maharin Yusuf kawai jami'in nata yayi bayan da marigayen ya ƙi yin aikin da aka umarce shi yayi. Sai dai mahaifin Yusuf, Shu'aibu Bala Adamu, ya bayyana mamakinsa kan yadda mari zai illata mutum kamar yadda suka gani a jikin Yusuf bayan komawarsa gida kafin Allah ya karɓi ransa.
Mu ba mu gani da idonmu ba, su ba su gani da idonsu ba, amma abin da ya zo musu shine cewar marin Yusuf akai. Allah na tuba, astaghfirullah lazim. Mun ji a tsaya ma a marin Yusuf akai misali. An dai mare shi ko? To me kenan yake nufi? A ga yana nufin cewa an yi wa Yusuf kaza, Yusuf ya samu akasi na mutuwa, ko ba haka ba ne?
Adamu, wanda ya ce suna sa ran samun sakamakon binciken gawar da aka gudanar nan da makonni 2, ya sha alwashin cewa sai sun ga abin da ya ture ya buzu naɗi wajen tabbatar da cewa an hukunta wanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki akan babban ɗan nasa. Mazauna yankin da na ci gaba da kira ga mahukunta da abin ya shafa da su tabbatar da cewa an gudanar da bincike yadda ya kamata tare da hukunta wanda ake zargi idan aka kama shi da laifi, domin hakan ya zama izina ga saura.
To madalla, gaida Abdulrahman Balaraba Isa da wannan rahoto na musamman na wannan mako. A nan kuwa ƙwararru a fannin ilimi a arewacin Najeriya sun yi kira da sake fasalin manhajar ilimi ta yadda za a shigar da zamani cikin harkokin ilimin a Najeriya. Sun buƙaci hakan ne a wani taro na ƙasa da aka gudana a kwalejin ilimin fasaha ta tarayya da ke Bichi a jihar Kano, inda suka jaddada buƙatar da ke akwai ga ɓangaren na ilimi da ya tafi daidai da tsarin da duniya take tafiya a kai, musamman a arewacin Najeriya. Da ke jawabi, Farfesa Bello Uba Adamu na Jami'ar Bayero da ke Kano ya bayyana ta sake fasalin manhajar ta ilimi na da muhimmanci domin shigar da kafafen sadarwar zamani ta yadda za a samu ci gaban da ake fata. To a nasa ɓangaren dai, shugaban kwalejin ta Bichi, Dr. Bashir Sabo Abubakar, ya buƙaci mahalarta taron da su fito da shawarwari da za su ciyar da fannin ilimi gaba a Najeriya. To kamar yadda muka faɗa tun da farko dai, Farfesa Abdullahi Uba da mai Jami'ar Bayero ya ce sake fasalin manhajar ilimin na da muhimmanci.
We have to renegotiate the meaning and the relevance of general studies in 2024. And wannan general studies din ya samo asali ne daga yadda America ta kai cewa lalle lalle ta canza akalar karatun Najeriya, ya koma daga Ingila ya koma na America. Shi ake kira soft power, ba hard power ba. Wada wannan yana da kyau ko ba shi da kyau, wannan wani abu ne daban. Amma dai sanin mu ne cewa an canza mana alƙiblar karatun namu daga Ingila an mai da shi America.
To madalla, ƙoƙarin ta na taimakawa wajen daƙile matsaloli da ake fuskanta, musamman ma da suke addabar matasa da suka shafi sace-sace da kuma sauran waɗansu matsaloli na zamantakewar al'umma. Ƙungiyar Scout reshen jihar Kano ta kaddamar da shirin ɗaukar matasa 500,000 nan da shekaru 3 masu zuwa. Kwamishinan ƙungiyar da a jihar Kano, Baffa Muhammad, ya koka dangane da rashin shigar da matasa cikin ƙungiyar, Babba ya bayyana cewa ci gaba da tabarbarewar tarbiyya na da alaƙa da rashin aikin yi.
Mutane inda suke na da sun san mahimmancin wannan ƙungiya fiye da na yanzu. Ainihin aikin ta tarbiyyantar da yara matasa, a tarbiyyantar da su kada su shiga irin waɗannan abubuwa da ake yi na yanzu. Domin kaga in ka kula yanzu tarbiyyar matasa ta lalace. Abin da yake lalata tarbiyyar matasa yanzu shine yawanci shaye-shaye da irin wannan ƙwace wayan nan da ake bi ake yi da shiga harkar daba ɗin nan. A yanzu muna da matasa da yawa waɗanda suka koyi sana'a kuma suna da ita suke dogaro. Mun koya musu omon wanke mota, wato wani ake ce masa car wash kenan. Mun koya musu air fresh da irin mai sa kanshi a ɗaki ɗin nan. Mun koyar da su aikin kafinta.
To ƙungiyar dai wadda tana daga cikin mafi dadewa a yunkurin samar da ci gaban matasa a duniya ta fara ne tun a shekara ta 1907 kuma ta zo Najeriya ne a shekara ta 1945, tana da mutane sama da miliyan 100 a faɗin duniya. To a nan kuwa gwamnatin jihar Kogi ta sha alwashin cewa za a ceto ɗaliban jami'ar nan na wato ɗaliban jami'ar nan da ke Osara Okene a raye domin tabbatar da ganin sun ci gaba da rayuwa kamar kowa. Ranar Alhamis da dare da 'yan bindiga suka mamaye makaranta suka kuma awon gaba da waɗansu ɗalibai a lokacin da ɗaliban ke karatun jarabawa. Da yake mai da martani a cikin wata sanarwa a yau ɗin nan ta hannun kwamishinan yaɗa labarai da harkokin sadarwa Kingsley Fanwo, gwamnatin jihar ta bayyana cewa an dukufa domin ganin an bibiya al'amuran. Haka kuma gwamnatin ta bayyana cewa jami'an tsaro ciki har da mafarauta na ci gaba da ƙoƙari domin ganin sun gano masu garkuwa da mutanen. Gwamnatin jihar ta Kogi ta sha alwashin cewa ba za ta miƙa wuya ga ayyukan 'yan ta'adda ba. A nan kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Lagos ta bayyana cewar ta tsare wani jami'in ɗan sanda bisa nuna rashin ƙwarewar aiki yayin wata takaddama da wata 'yar ƙasa. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar Benjamin Hundeyin ya fitar a yau ɗin nan, duk da cewa jami'in ya nuna dattako a mafi yawan lokuta, amma ya gaza sarrafa zuciyarsa daga bisani. Hundeyin ya ƙara da cewar an kai jami'an sashen ladabtarwa na rundunar, inda ya tabbatar da cewa ana ci gaba da aiwatar da bincike. Waɗansu almajirai guda shida sun rasa ransu a sakamakon barkewar wata cuta da ake kyautata cewar cuta ce ta sankarau wadda aka gano a ƙauyen Uduko da ke ƙaramar hukumar Gamawa can jihar Bauchi. Rahotanni sun tabbatar cewa kantoman karamar hukumar Nasiru Bakura ya tabbatar da mutuwar tasu a yau ɗin nan ga manema labarai. Wannan na zuwa ne dai bayan da rahotanni suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda bayanai suke bayyana cewa mutane 15 ne suka mutu a sakamakon cutar ta sankarau. Bakura ya bayyana cewar dai almajiran guda shida ne suka mutu a tsangayoyi guda uku, duk waɗanda dukkaninsu da ke ƙauyen Dubo a ƙaramar hukumar Gamawa. Kantoman ya kuma jaddada muhimmancin da al'amarin, inda ya buƙaci al'umma su ɗauki matakai da suka kamata domin tabbatar da ganin sun kare kansu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bawa Awujale kuma babban basarake na ƙasar wato Ijebu Oba Sikiru Adetona lambar girmamawa ta ƙasa mai lakabin GCON. Ya samu dai lambar ne a saboda gudunmawa mara misaltuwa da ya bayar wajen samun ci gaban ƙasa. Shugaba Tinubu ya ba da wannan karamawa ne a wajen bikin cika shekara 90 ga fitaccen basaraken da aka gudana a cibiyar nazari ta shugabanci ta Oba Sikiru Adetona da ke jami'ar Olabisi Onabanjo a can jihar Ogun. Shugaban, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima ya wakilta, ya kuma bayyana cewar ya umarci cibiyar nazarin siyasa da dabarun mulki ta Kuru a can Jos a kan ta karɓi ragamar kula da cibiyar ta Oba Sikiru Adetona wadda basaraken ya baiwa jami'ar. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. To idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, sama da yara 150,000 a can ƙasar Kenya ba za su iya komawa makaranta ba a mako mai zuwa a sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma ambaliya da aka fuskanta. Wata ƙungiyar agaji dai ta Save the Children a yau ɗin nan ta bayyana cewa ruwan sama ya cika ko kuma ya lalata akalla makarantun firamare guda 62 a sassan ƙasar. Makaddashin darakta na ƙungiyar mai kula da ƙasar Kenya dai da kuma Madagascar Muhammad Adi, wato Muhammad Adi Ladif, ya bayyana cewa sama da mutane 7,000 ne suka rasa matsugunansu a sakamakon mamakon ruwan sama da kuma ambaliyar ruwa da aka fuskanta. Ambaliyar a wani yanki kadai, ambaliyar ruwan dai ta kashe sama da mutane 160 tare da sanya sama da mutane 250,000 suka rasa matsugunansu tun daga tsakiyar watan Maris. A sauran sassan duniya kuwa, taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da 'yancin Falasɗinawa a cikin majalisar tare da kira da amince da ita a matsayin mamba a cikin majalisar, musamman ma kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato ba Falasɗinawa dai sun kasance a matsayin waɗanda ba sa cikin kwamitin tun a shekarar 2012, wanda hakan ya sanya ba su da cikakken iko a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ne kaɗai ke da ikon yanke hukunci a kan zama cikakken mamba a majalisar. Ƙasar Amurka dai ta sha alwashin kin amincewa da ƙudurin, amma dai kuma a yau da aka gudanar da wani zama na musamman a nuna amincewa da goyon baya ga Falasɗinawa. Wani na zuwa ne a daidai lokacin da wato ƙasashe na Turai da dama suke ƙoƙarin ganin an samar da ƙasar Falasɗinu.